أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe na wanda za ku gyara jikunanku da kuma iyalanku da kuma abin da ya shafi auratayyarku. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya ba mu ladan wannan aiki da muke ba don halinmu ba. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana wannan ibada da muke, ya sa mana ita a cikin kyawawan ayyukanmu. Bayanin da zan yi a yau, wato wani al'amari ne mai matuƙar muhimmanci ga rayuwar gidajenmu. Abin da ya shafi tarbiyyar yara. Tarbiyya aba ce wadda take rataye a wajen uwa da uba da kuma al'umma ta unguwa. Murhu guda uku ne: uwa, uba murhu ɗaya, malami mai karantarwa murhu na biyu, society al'umma unguwa murhu na uku. Wa'annan su ne suke haɗuwa ya zamanto sun yi tsayin daka akan samun al'umma ta gari. Al'umma ta gari ba za ta samu ba sai da ba gudunmuwar wa'annan. To ya zama wajibi iyaye su dage damtsansu domin ganin abin da Allah ya ba su sun ɗora shi akan abin da ya dace, domin za a tambaye mu. Duk abin da aka ba mu kiwo sai an tambaye mu akan shi. Abin za ka gan shi kamar abin wasa kuma kamar abin takaici, wani lokaci abin kuka. A lokacin da ake tafiya makaranta, lokacin da ake tafiya makarantar Islamiyya ko boko, a lokacin za ka ga yaro ɗan shekara 2, 3, 5 an danƙara masa ruwa fiye wata a kai yana yawo da shi. A lokacin da za ka ga ka tattara yaranka a gabanka ana azkar na asuba, a lokacin za ka ga wasu yaran an ɗora musu talla sun fita cikin asuba da asuba. Je ana yaro za a sayi ruwan sabulu, ko kuma ka ji wasu na cewa za a kwashe muku bola da makamantansu. Tallan ba wai illa ba ce, domin dalili ne ke kawo ta na babu. To amma ya zamanto akwai lokacin tallar in ta zama dole sai an yi. Domin shi fa Allah, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Sai kuma abin ba a ce Allah bai ɗora ma yara su je su nemo muku abin da za ku ci ba. Shi yasa a kullum muke ce muku, idan ka san baka da hali, baka da wadata, to tsaya da matarka ɗaya ta ladan noman nan, ku yi ta roƙon Allah, Allah ya buɗa muku. Amma ba wai da ka samu wata faraga ba, ka yi masara mai kyau, wakenka ya yi kyau, an baka kuɗin garatuti ɗinka, wata kwangila ta samu, an sai da wani fili an baka kasanka, an yi wata harka ta kwangila ka samu kuɗi, kawai sai ka karkace ka samu wata bazawara ka yi ai ka diba wasu buƙatu ne matan na gida suke da shi sauran ko ita. Gidan haya kake, kai ƙoƙari kai planning ɗin da za ka sayi fili ko da ɗaki biyu ne ka gina naka. ‘Ya'yanka ana bin su kuɗin makarantar Islamiyya da boko, kai ƙoƙari ka biya musu. Suna yawo rigarsu a wandonsu, gwiwarsu a waje, yi ƙoƙari ko gwanjo ne ka je ka tsitsinto musu. Baiwar Allah ƙila katifarta tun ta aure shekara 10 ko fiye da haka tana nan ta lotse, ta lotse. Ka samu wata faraga, yi ƙoƙari ka yi. Kwanonin girki, caccanza mata ɗan abubuwan da ba a da shi, ka samu faraga kyautata mata.
A'a, ba kuma ka je ka ɗauko wata ita ma ta zo a zauna gidan jiya. To ƙarin aure abu ne wanda akwai matuƙar, shi yasa na ce muku duk mutumin da ya zo ya ce mana yana son zai aure, sai mun yi bincike. Wallahi bincike muke sosai. Matuƙar bincike fiye da ma yanda kuke tunani. Haka duk matar ta ce mana tana so ta aure, wallahi bincike muke, matuƙar bincike. Mu kullum burinmu a wannan al'umma ta gyaru ne. Mu zamanto mutane na gargartattun na jama'a. Mu iyayen mu ne fa za mu gyaru sannan a samu 'ya'ya nagartattu. Idan ya zamanto mu ba mu gyaru ba, ta ya za mu fitar da yara nagartattu? To wannan shi ne abin da muke ta magana a kai. Ya zamanto ita ta gidan ta wadatu, ba wai dole an ce sai ka wadata ta ba 100%. Duk wasu ƙananan matsaloli ma ake magana, ba ma manya ba, ƙanana ƙananan. To idan wannan bai zamanto an same shi ba, sai kuma ka ce za ka je ƙara aure. Ga tarbiyyar yara, waccan tana da 'ya'ya 10, waccan tana da 'ya'ya 7, wancan baka san ma inda yake kwana ba, wancan ya karya. Abin takaicin ma sai ka ga gandama gandaman 'yan mata balagaggu da kawai an narko musu fura a kai, an narko musu ayaba, pure water, balagaggiyar yarinya tana ta yawo cikin maza. A rana ɗaya ba ta yi magana da manyan maza ba, ta yi magana da 200. Yau wannan ya gaya mata kaza, wannan ya gaya mata kaza, gobe wannan. Jibin ta dawo gida haka za ta na kallon ki. In ma ba a yi samu abin wani ya kwashe ta a waje ba. Allah ya sauwaƙe. To wannan shi ne. Idan Allah ya ɗoro maka abin da ya ɗoro maka na talauci, ba kuma ƙasƙanci ba ne. Ba ƙasƙanci ba ne. Jarabta ka aka yi. Kuma kai ƙoƙari ka ci jarabawa. Amma kar ka je ka jawo ma kanka abin da ya fi ƙarfinka. Wannan shine nasihata ta yau Juma'a akan abin da muke yi na Wasulhu Khair. Za mu riƙa ɗan tsokato irin wa'annan matsaloli na cikin gidajenmu domin mu samu gyara. Allah ka datar da mu, ka yafe mana kurakuranmu, ka gitta mana al'ummarmu. Kar a manta da subscribe da share da kuma ina muku fatan alkhairi.